Ranar 10 ga watan Oktoban kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar tunawa da masu lalurar ƙwaƙwalwa. Cutar ta ƙwaƙwalwa dai na daga cikin manyan cututtukan da ke jefa bil'adama cikin ruɗani, wanda hakan kan kai ga gushewar hankula ga masu fama da lalurar. To amma koya batun kulawa da marasa lafiyar ƙwaƙwalwa ke a Najeriya?
Gaskiya masu larurar ƙwaƙwalwa suna samun gaskiya tasgaro ɓangare da dama, saboda idan ka je inda suke ma za ka ga cewa ba a ba su wannan kulawar na musamman, har ga Allah.
To ka san yanayi ne al'umma ana kula bakin gwargwado, to amma akwai wasu daga ciki ɓata gari wanda suka kasance suke ɓata al'amuran daga ciki, amma gwamnati wani lokacin da nan ɓangaren tana iya bakin ƙoƙarin dai kai ga cin asibitin Dawanau za ka ga suna kamanta.
Shin me ke haifar da ciwon ƙwaƙwalwa? Ahmad Hudu Abdul wani masani ne a fannin masu fama da lalurar ƙwaƙwalwa a ƙarƙashin hukumar lafiya da ke kula da manyan asibitoci ta jihar Kano a shiya ta tara, ya ce.
To a taƙaice dai ita larurar ƙwaƙwalwa akwai abubuwa da yawa da suke kawo ta. A 'yan uwa naka na jini akwai wanda ya taɓa yin larura kamar da ta shafi ƙwaƙwalwa, to gaskiya kai ma da yiwuwar ka same shi. Abubuwan da ake cewa misali wanda yake muke yawan ganin sa shine substance abuse, kamar shan da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, shi ma yana kawo ciwon ƙwaƙwalwa. Sannan rashin yin rigakafi cikakkiya, domin akwai cututtuka da ba su da wani hanyar magancewa sai ta hanyar rigakafi.
To sai dai Ahmad Hudu Abdul ya bayyana wasu hanyoyi daga cikin hanyoyin da ya kamata a bi domin kaucewa kamuwa da lalurar.
Daga cikin abin da zai ƙara rage mutane kamuwa da ciwon ƙwaƙwalwa shine a daƙile harkokin shaye-shaye ta kowace hanya. Duk wata hanya da mutane suke amfani da ita wajen shan miyagu da fataucin miyagun ƙwayoyi ya kamata a daƙile shi. Sannan gwamnati ta kafa wasu dokoki waɗanda za su hana tsokana ko musgunawa mutanen da suke da taɓin ƙwaƙwalwa. Wannan abu ne mai kyau, domin yawanci wannan tsokanar da ƙyamata da ake wa masu lalurar ƙwaƙwalwa da asibitocin da suka shafi ƙwaƙwalwa da kuma su kansu ma'aikatan lafiyan da suke kula da masu ƙwaƙwalwa.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana ranar a matsayin ranar wayar da kan al'umma domin ƙauracewa ƙyamatar mutane da ke fama da ciwon damuwa wanda ke haifarwa ƙwaƙwalwa. Taken wannan shekara shine "Lafiyar ƙwaƙwalwa haƙƙin ɗan adam ne." Gaddafi Isiyaku Muhammad, MGR Broadcast.